Wannan unguwa.
Sarkinmu kenan, sarkinmu.
Amma kuma ɗan jarida ne, ina aiki da Voice of America. Zai fi kyau a ce an yi wannan kuma gashi Allah ya sa ka zo wannan wurin, wannan wuri. Ce a ji muryarka. Kan haka zan so ɗan ɗauki muryarka. Da farko muna maka barka da zuwa.
Masha Allah.
Za ka ambata mana sunanka da kanka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina maulana Muhammad akmalul awwalin wal akhirin, wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabil hudati al-muhtadin wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Sunana Ibrahim Mansur Imam Abdullahi Kaduna daga Najeriya. Ina godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sa na shigo ƙasan Ghana a jiya Alhamis, ba don kasuwanci ba, ba don siyasa ba, ba don auratayya ba. Na shigo saboda gina masallaci ɗakin Allah da aka yi, kuma aka yi min kyakkyawan zato cewa ni ma masoyin Allah ne. An gina wa Allah ɗaki, an gina wa Allah gida, ni ma in zo. Saboda haka na yi murna akan wannan sosai. Kuma dama su Turkawa ba yanzu suka saba irin wannan ayyuka. Mutane ne wanda dama sun daɗe suna da kishin addini, kuma suna da himma, suna da ƙoƙari da soyayyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarsu. Kuma wannan gayyata gaba ɗayanta ta zo mana ne a ƙarƙashin malam, shi National Chief Imam Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya ja mana kwanan shi, Allah ya tsawaita rayuwa. Zamanin shi yayi kyau.
Alhamdulillah.
Zamanin malam yayi kyau.
Ka halarci wannan maulidi. Za mu buƙaci ka siffanta mana yadda ka ji ko kuma da abin da yadda ka ga
Na ji daɗi fa, na ji daɗi. Kuma wato ni na sani cewa duk musulmin Afirka ya yi farin ciki. Duk musulmin Afirka ya yi farin ciki, ballantana musulmin ƙasan Ghana. Farin ciki ya sa muka taso tun daga Najeriya muka zo mu taya 'yan uwan musulman ƙasan Ghana farin ciki da samun wannan masallaci wanda yake a Afirka yana daga cikin manyan masallatan da babu irinsu. Saboda haka ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan masallaci za a riƙa raya shi ne da zuciya ba da jiki ba. Za a riƙa raya wannan masallaci da sallah da ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba da wani abu ba. Wannan shi ne fatan da nake yi. Allah ya sa ba zai zama wurin zagin mutane ba, ba zai zama wurin ɓatanci ga wani mahaluki ba, zai zama wuri ne na sallah, karatun Ƙur'ani, zikiri, ambaton Allah. Ina fatan haka.
Kasancewar wannan masallaci ya kwashi shekaru da dama, a lokacin da muka ta yunƙuri da ƙoƙarinmu da kanmu mu gina, amma Allah bai ƙaddara hakan ya faru ba.
Haka ne.
Sai da 'yan Turkiyya suka zo suka sa mana hannu. Kuma ni a ganina ba wai rashi ya sa muka kasa yin wannan ba, sai dai rashin kishi ko kuma zuciya. Me wani kira za ka yi?
Wato ka san kowane abu yana da dalili. Kowane abu yana da dalili. Shi yasa wanda ya san Allah baya ruɗewa ko da yaushe. Kowane abu yana da sababi. Su ne Allah ya sa su zama sababin gina wannan masallaci. Kuma ta sababin shi malam radiyallahu anhu. Kaga an daɗe ana kawo malam maganin cewa za a gina masallaci, malam yana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wanda za a gina masallacin ne bai zo ba tukuna. Da Allah ya kawo su waɗannan Turkawa bayin Allah, sai kuma Allah ya ba su iko suka gina wannan masallaci. Saboda haka yana da kyau duk musulmi da yake da hali ko yake da wata dama ko da yake da wani ƙarfi ko wata hanya, to ya zama yana kwaikwayon irin waɗannan bayin Allah. Yanzu dai duk wanda ya zo ya kalli wannan masallaci ya san sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Saboda masallaci ne da ba su yi ha'inci a cikin gina shi ba. Masallaci ne wanda duk wanda ya kalla ya san cewa wanda suka gina wannan suna son Allah kuma suna son annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi.
A ƙarshe, wannan masallaci ne na ƙasa baki ɗaya. Duk kowane fanni kake na Kai Shi'a ne, Sunna ne, kana ciki.
Haka ne. Dama ai addinin mu addini ɗaya ne.
Na'am.
Inna dina inda Allahil Islam.
Na'am.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Kaji ko?
Na'am.
To abin da ake so mu sani cewa ɗan Izala musulmi ne in bai aikata abin da zai fitar da shi daga musulunci ba. Ɗan Shi'a musulmi ne in bai aikata abin da zai fitar da shi daga musulunci ba. Ɗan Tijjaniya musulmi ne in bai aikata abin da zai fitar da shi musulunci ba. Ɗan Ƙadiriya musulmi ne in bai aikata abin da zai fitar da shi musulunci ba. Saboda haka yana da kyau mu haɗa kai, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma mu sani cewa musulunci shine addinin mu. Allah ya zaɓan mana shi, ya zaɓan mana littafi mai girma wanda ya fi kowane littafi, ma farradna fil kitabi min shay, Alqur'ani kenan. Ya zaɓan mana alƙiblar da ta fi kowace alƙibla, ita ce Ka'aba. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓar mana annabin da ya fi kowane annabi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To menene na rigima duka? Saboda haka bambancin aƙida ko kuma fahimta bai kamata mu kafirta juna ko mu yi rigima da juna. Mu rungumi junanmu, mu so junanmu, saboda mu yi kwarjini a idan kafirai, kuma addininmu ya zama yana da kwarjini a idan dukkan kafiran duniya. Amma saɓani, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum. Yawan saɓani sai kaga wani abu ya zo wanda yake ba shi ake so ba, wanda bai isa ba sai zo ya taka ku saboda saɓani. Allah ya haɗa kanmu, Allah ya daidaita malam, kuma Allah ya ja mana kwanan shi, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Mun gode, kuma Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.